Ra'ayi akan buƙatar gurbin shekarar 2027 na ci gaba da haifar da ɗumamar yanayin siyasar Najeriya, musamman ma ɓangarorin da ke neman samun damar ɗare kan madafin iko da taimakon masu ido da kwalli a jam'iyyun siyasa.
Buhari ma ya nuna baya son sa. Ya ci zaɓe da ƙarfin aljihunsa, ballantana yana da gwamnati, 'yan sanda na hannunsa, soja na hannunsa, INEC na hannunsa, komi na hannunsa, ya za a kada shi?
Bambancin Kwankwaso da Ganduje a wurin Tinubu, billahi da la ilaha, kamar sama da ƙasa ne. Amfanin da Kwankwaso zai masa ya fi wanda Ganduje zai da mutanen sau dubu. Sannan kuma Tinubu ba zai yarda dan Kwankwaso ya dawo a wulaƙanta su Kawu Sumaila ba.
To shi daman tasa ta gama karewa, saboda haka shine yake sa yake jawo mutanen da yake ganin ya tozalta su, ya muzanta su, domin su zo to su taya shi faɗa.
Mai girma jagora, ka yi wa Allah, ka yi Muhammadu Rasulullahi, ka tsinduma cikin jam'iyyar APC, ko 'yan Kwankwasiya a jihar Kano za su samu salama.
Da alama gumu ta yi gumu dangane da rikicin cikin gida a jam'iyyar APC jihar Jigawa, wadda rikicinta ke ɗaukar sabon salo, sai dai manya sun fara yin hannunka mai sandar cewa idan ba a juri zuwa rafi da tulu ba, tabbas wata rana zai fashe.
In har gwamna kamar Umar Namadi zai gamu da ɗan tasha irin ɗan Kuda Kabo, ya ce wai ɗan Kuda Kabo ka zo ka riƙa kare ni a jihar Jigawa, to ta tabbata lalacewar wannan gwamnan ta kai lalacewa.
Gaskiya ni ban taɓa ganin inda rigimar cikin gida ta haifar da alkhairi ba. Shi yasa kullum nake kiran ɓangarorin nan guda biyu su dubi amanar mu, mu da muke ƙarƙashin su.
Duk wanda yake so a masa siyasa ubangida ba adali bane, kowane ne shi, saboda me? Wannan ubangidan san rai ne, wannan ubangidan rashin adalci ne.
Wani binciken ƙarƙashin ƙasa ya bankaɗo yadda tsohon gwamnan Kano Ganduje a sirrance ya mallaka wa 'ya'yansa kaso 20 na hannun jari a kamfanin fitan tsandauri na Dala Dryport tare da basu kwangilar biliyoyin naira. Da hakan ya bayyana zargin wani ɓangare na wawuri dukiyar jama'ar Kano da ake yi wa gwamnatin Ganduje.
A nan nake jan hankalin duk wani dan kukuma ya yi taka tsantsan wajen kare wannan gwamnatin, domin ya zo kare ta, al'ummar jihar Kano su nema kallon ganga babu rufi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shin ko akwai yiwuwar shugaba Tinubu zai kai labari a shekarar zaɓe ta 2027? Wannan dai tambaya ce da masu goyon bayan gwamnatin da kuma wasu daga cikin masu fatan faɗuwar ta ke yawan yi domin samun sahihan alƙaluma da za su riƙe a matsayin hujja wajen ci gaba da fafutukar da suke yi, ko dai ta nema wa gwamnatin ƙarin masoya ko kuma dai shirin kayar da ita idan lokacin zaɓe ya yi. To amma wannan tambaya ta ratsa har zuwa kan dattijan siyasa waɗanda suke yin tsinkayen mai kaje ya zo. A cikin tattaunawar mu da dattijan arziki Alhaji Isa Bellaja, ya ce shi dai a iya nazarinsa bai ga ta inda za a iya kayar da shugaba Tinubu daga gadon mulki ba.
Mutumin da bai da gwamnati, Buhari ma ya nuna baya son sa. Ya ci zaɓe da ƙarfin aljihunsa, ballantana yana da gwamnati, 'yan sanda na hannunsa, soja na hannunsa, INEC na hannunsa, masu ƙarfi na hannunsa, mukami na hannunsa, komi na hannunsa, ya za a kada shi?
Kada shi ma abu ne mai wahala.
Ya za a kada shi? Ko kana so ko ba ka so, na san in dai ba mutuwa ba ko na abu, da wuya wannan shugaban a ce ba zai sa ya koma ba. Saboda na farko dai an ƙaƙaba maka talauci, an ƙaƙaba maka jahilci, an ƙaƙaba maka rashin sanin 'yancin kanka, an ƙaƙaba maka masifu kala-kala da ta'addanci kala-kala da tsoro kala-kala, wanda in kana kallon wa'annan dole ma baka da damar da ma za ka zauna kai rigima da gwamnati. Dole gwamnatin nan ita ce za ta ji zaɓe, ko kana so ko baka so, ko ka jefa ƙuri'a ko baka jefa ƙuri'a ba. Mutumin dai da yake da ƙarfi irin nasa a yanzu, ba wani mutumin da ya isa ya tarasa. Bahaushe ya ce ƙarfinka bai isa ya tare kaushin jirgi ba. In jirgi ya doso, wallahi baka isa ka tare shi ba. Balantana ƙasar da muka lalace, me za ka ba mu? Kuɗi, zane, riga, Yadi menene cin mutuncin mutane? In hau duro in faɗin jikin rediyo ina zagin mutane, bakin ka ya zamanto cin mutunci a rediyo, ka zagi wani ko ka faɗa man magana ko ka faɗi asalinsa ko ka faɗi wani direct ɗinsa da iyalansa. Abin da ake kenan a ƙasar nan.
Alhaji Isa Bello Ja kenan, lakabin dattijan arziki, guda cikin dattijan siyasa a Kano. Kanan dai da alama gaba ɗaya lissafin siyasa da makomar kowanne jigo ta ta'allaka ga irin hukuncin da za ta yanke ƙarƙashin lissafin kowanne cikin jagororin da suke gurzawa da juna, wanda babban lissafin shine motsin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ake jin duk inda ya amince ya faɗa tsakanin jam'iyya mai mulki ko gidan 'yan hamayya, to fa nan ne za su iya ƙirga ribar nasara a lokacin zaɓe. Ko da dai tunanin shigar madugun Kwankwasiyyar cikin jam'iyyar APC ya fi ƙarfi, kuma dalilin ma kenan da ya janyo ko a makon jiya jigajigan jam'iyyar ta APC na Kano suka yi taro a Abuja ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Ganduje, domin haskawa duniya cewar APC Kano a cike take cif, kuma a fakaice suna gaya wa shugaban ƙasa ne cewa babu gurbi na karɓar Kwankwaso a cikin jam'iyyar, a yayin da shi kuma Kwankwason ya ce a kai kasuwa. Raɗe-raɗin ma da ake yi cewar wai yana shinshina jam'iyyar labari ne irin na ƙanzan kurege. Ko da dai wasu ƙusoshinta sun ce gani yayi ba zai samu ba, wai an ce da makaho ga ido ya ce wari garai. Amma abin tambayar a wannan gaba, shin wai wane ne wanda shugaban ƙasa Tinubu ya fi buƙata a yanzu tsakanin Ganduje da Kwankwaso? Alhaji Bashar Hayatu Jantile ya yi tsokaci.
Tinubu mutum ne wanda shi siyasa sana'a mai da ita, ba wai pleasure ba. Na biyu, ko mutum yadda ko bai kai yadda, 'yan jam'iyyar APC na Kano tun da kan Ganduje kan kowa, babu wani wanda yake da wani monopoly ko wani mandate da zai iya hanawa Kwankwaso idan yana son ya koma APC da Abba ya hana. Dalili shine Ganduje Tinubu ya gama amfanarsa, kuma Tinubu ya gamsu amfanin da Kwankwaso zai masa da ɗansa Abba ya fi wanda Ganduje zai da mutanensa sau dubu. Bambancin Kwankwaso da Ganduje a wurin Tinubu, billahi da la ilaha, kamar sama da ƙasa ne. Bari in gaya ma, 2019 lokacin da Kwankwaso i takara a PDP da Abba aka kada Ganduje, Ganduje ya ɗau waya ya buga wa Tinubu ya gaya ma cewa ya faɗi. Tinubu ka ɗauki aka yi inconclusive, Allah ya abin da za a yi. 2023 Tinubu ya yi ƙoƙarin Kwankwaso ya dawo don ya taimaka wa Ganduje a ci zaɓe. Ganduje ya hau dire cewa su cin zaɓe. Ka duba faɗaɗɗen kaɗai yadda Kwankwaso iwa Ganduje. Ka koma ka tambayi Ganduje, ka rufe ƙofa ka ce ya dubi Allah, ya ɗau wani babban mutum a Kano sun je wurin mai girman shugaban ƙasa kamar wata 4 ko 5 akan ana raɗe raɗin Kwankwaso zai dawo jam'iyyar APC. Ya dubi Allah ya gaya ma mai girma shugaban ƙasar Tinubu mai ya gaya mar a gaban wannan babban mutumin. Ku daina yaudarar kanku. Shi Ganduje ai a matsayinsa na shugaban jam'iyya, da shi da iyalinsa kashi 80 sun fi sauran 'yan jam'iyyar APC na kawai da suka biyo shi amfana da gwamnatin Tinubu. Sauran mutanen fa. Kuma zaman da aka yi naku da kuka yi jiya, ai zaman Rasha ne da Amerika, wannan baya son wannan, wannan baya son wannan. Kuma ina so in gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan Kano APC wanda ba shi da gwamnati kashi 60 zuwa 70 suna son Kwankwaso shigo, saboda irin abubuwa da Ganduje yi musu na kama karya akan harkar mulki. Kuma jam'iyyar APC ta ƙasa, ko ka yadda ko ka yadda, a yanzu a Kano ta hau buƙatar Kwankwaso fiye da Ganduje. A zahiri kuma abin da Kwankwaso zai yi yanzu Ganduje ba zai iya Tinubu ba, domin gwamnati ce a hannunsa 100%. Kwankwaso izo da sabo jam'iyya ya matse su. Ku daina yaudarar kanku. Ana magana tsakanin Tinubu da Kwankwaso, ina tabbatar maka da wannan. Kawai abin da na sani shine Kwankwaso ba irin Ganduje ba ne. Idan ya dawo ai kusan kashi 90 yan Ganduje yaran Kwankwaso ne. Saboda duk wanda yake da amfani Kwankwaso zai ba shi dama. Ko wannan hayaniyar da yake da su Kawu Sumaila da suka bi da Alhassan Garin, Kwankwaso yana sauka ƙasa kan a ci zaɓe, wanda duk zai ba shi gudunmuwa ya ci zaɓe, wallahi tallahi yana haɗuwa da shi. Sannan kuma Tinubu ba zai yarda dan Kwankwaso ya dawo a wulaƙanta su Kawu Sumaila ba, wannan ka ɗauka. Amma ina so tabbatar maka wannan taron Amerika ne da Rasha, ba wanda yake son wani. Abinda kuma Tinubu yake so shi zai tabbatar. Tinubu ya fi buƙatar Kwankwaso fiye da Ganduje.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile kenan, jigon siyasa a jihar Kano.
Komawa kan wancan batu na taron masu ruwa da tsakin APC na Kano da aka yi a Abuja ya sanya cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma fitar da sabon bayani kan abin da suke hasashen zai iya faruwa game da zaman jam'iyyar APC tsakanin jagororinta kenan da kuma yadda za ta kaya idan Kwankwaso ya shiga cikinsu. Ga dai Usman Muhammad Gama.
Abu na farko dai, tunda taron abin da ya shafi Kano ne to da Kanawa da kuma jam'iyyar APC a jihar Kano, to mun yi tsammanin cewa za a yi taron ne a nan jihar Kano a kuma ofishin wato jam'iyya, ba a can wani waje daban a gidan wani mutum ba kuma daban. Sannan abu na biyu kuma shine mu mun yi tsammanin cewa a shawarar da muke baiwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko ya fara aiki da ita. Manufa mun bayi shawarar cewa tunda yake ya yarda cewa zamani kowa da nasa, to tunda ya ci nasa zamanin, to kamata ya kuma ya koma gefe ya zama uba, ya zama to mai bada shawara. Manufa da ya dawo cewa ya dawo harkokin siyasa, ya samu lafiya da harkokin siyasa, to mun yi tsammanin cewa zai yi kuma abin da jam'iyyar APC to ta shimfiɗa. Manufa za mu ga ya tsaida, wato ya nuna Barau Jibrin cewa yanzu shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano. Sana abu na uku kuma yana cewa sulhu za a to sulhu tsakanin dawa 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 suka bata, saboda haka bare to magana sulhu. In ana maganar sulhu ana nufin ka yi min ba daidai ba, nema ba daidai ba, na saba ma, ka saba min. Amma mutanen da ya sa su gaba ya yi irin abin nan da ake cewa ya ƙi Allah ya so, ya yi tawasin kura da su, ya hana su sakat, ya so cewa ya kai su makabarta irin to ta siyasa, kuma sannan wato Allah ya tsere da su, kuma sannan ya zo ya ce to za su su. Mu muna ganin kamata yayi a ce ai zuwa yayi, wato da aka tara su, kamata yayi ya ba su haƙuri cewa da Allah na tozarta ku, na yi muku ba daidai ba, na dan ƙofar da ku, na so in durƙusar da ku, sannan kuma Allah to ya haida ku, saboda haka to ku yafe ni. Amma ba wai a ce to ai magana sulhu ba. Misali, dubi yanda yayi wa Barau Jibrin, akalla so yayi masa uku babu, manufa 3-0, ba takarar gwamna, ba ta mataimaki, ba ta sanata. Dubi yanda yayi wasan kura da Kawu Sumaila he da ya kai shi bola irin ta siyasa. Dubi yanda yayi wa Ririm, dubi yanda yayi wa sauran. Saboda haka ya zo ya ce kuma to za a yi sulhu, to ai su daman ba su bata masa ba, hasali ana gani ma kamar su ya cuta ko kuma an ma zalunci ne, to za a ce kamar su aka yi ba daidai ba. Saboda haka haƙuri ya kamata ba su a nemi a yafiyar su. Sannan kuma wannan fakurar duk ta taso ne saboda ana jita-jita ta gama gari cewa Kwankwaso zai dawo jam'iyyar APC. Idan kuma Kwankwaso ya dawo da 'yan Kwankwasiya, to shi daman tasa ta gama karewa. Saboda haka shine yake sa yake jawo mutanen da yake ganin ya tozalta su, ya muzanta su, domin su zo to su taya shi faɗa, wanda yake kuma muna ganin ba daidai bane. Saboda a yau Kwankwaso ya dawo jam'iyyar APC, su Kawu Sumaila suka dawo gidansu, jihar Kano za ta zauna lafiya a siyasance, jihar Kano za ta samu gagarumin ci gaba, saboda za a haɗa gwarazan mutane a mataki na jiha da na tarayya. Saboda haka mu kiran da muke wa waɗannan, kada su yarda da wannan tsarin da za su zo su zama masu fushi da fushin wani.
Usman Muhammad Gama kenan, shugaban cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Da alama su ma wasu magoya bayan Kwankwasiyar suna maraba da matakin da Kwankwason zai ɗauka na komawa APC. Domin a cewar Shehu Shago ɗan Agundi, hakan shine zai ba su kwanciyar hankali da salamar ruhi.
Yau labari ya ishe mu da sanyin safiyan nan cewa ana can ana tattaunawa. Mai girma jagora, ka yi wa Allah, ka yi Muhammadu Rasulullahi, ka tsinduma cikin jam'iyyar APC, ko 'yan Kwankwasi a jihar Kano za su samu nisalama.
Ba ku samun salama ne?
A cikin salama muke mana ga butulawa can maciya amana su Ganduje da muka ɗauke su muka mai da su mutane, suka zo suka wance kalar da tsarin nan, suka tabar da Kwankwasiya, suke ganin sun tura mu rami mu je mu mutu. Muka ɗauko NNPP muka ci zaɓe, shugaban ƙasa ya ga mu ne masu capacity, ya ɗauke mu ya ce mu zo a tafiyan nan. Lillahi billahi wasu dinga ta ba za mu shiga ba.
To ina kuke da mutanen da za a neme ku a jam'iyyar APC din?
Wallahi duk Kano in dai siyasa ce, wallahi da kan kai ko mahaukaci ne mutum ko iblis ne mutum aka ce masa Kano, ya san Kwankwaso an gama.
To idan ba tsoro ba, ku zauna a jam'iyyar NNPP din idan za ku ƙara cin zaɓe.
Ba wani idan ba tsoro ba, jam'iyya mu ne muke da capacity, mu muke cin zaɓe. Ina gaya maka, wai kai ba mutane a Kano tunin biya mu a sai ɗauki Kwankwaso ya san mutum ne. Mu fa wallahi muna shiga jam'iyyar nan, ka kaddara Tinubu 2027 ya koma kan kujerarsa, saboda jam'iyyar nan ba ta APC ba, su Ganduje fyaɗe suka yi mata ba. Kwankwaso in dai ya shiga, za mu yi mata wankan tsarki, mu yi mata wankan janaba, mu shiga mu gyara ta, mu tafi da ita 2027 mu ci zaɓe.
Matashi Shehu Shago ɗan Agundi kenan, ɗan Kwankwasiya da ke cewa kafar ka kafar Mamadugu. Yana wannan magana ne a gabar da muka ji Aminu Gurgu mai filo na sake baje sabbin hujjoji game da yadda gwamnatin Kwankwasiya ta zama mara kan gado da kuma sauka daga layin hidimtawa al'umma.
Ba a yi wata gwamnati a jihar Kano wadda ake zarge-zarge ba ta karɓar shawarwari, galibi da ciki akan dukiya al'ummar jihar Kano, ga rusata, ba ruwa, ba wutar lantarki, ba ilimi, ba lafiya, irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. A nan nake jan hankalin duk wani dan kukuma da gwamnatin ya yi taka tsantsan wajen kare wannan gwamnatin, domin ya zo kare ta al'ummar jihar Kano su nema kallon ganga babu rufi. Yau intelligence report ya bincika, mai girma gwamna zai taimaki 'yan social media nasa ya ba su naira 150,000 su 4,000, buga mun zai baka miliyan 60. A nan nake jan hankalin duk wani dan kukuma da gwamnatin a yi taka tsantsan domin kar a yi musu fincine kamar yadda aka yi a baya. Nan nake tana mai girma gwamna, duk wani shugaban jam'iyya tun daga ward level ya zuwa state, in ban da wannan mai ruwan bebayan hasilin Musulman Dungura, ba wani shugaba da yake amfana da wannan gwamnatin. Kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwason nan ya yi gwamna, duk wani ma'aji a jihar Kano sai da ya kai shi maka, ya ba shi gida, ya sai masa mota. Yau amma ina aka saka, ina aka aje? Ko dai kyashin ne ya motsa ya wannan gwamnatin da mai girma shugaban kasa ya ba da biliyan 3, yau wajen wata 19 ana jalla kujalla da su domin a taimaki masu rusau, amma suna hannun wannan gwamnatin. Saboda haka ya kamata cewar kuma ci aka a ba wanda abin ya shafa, kai mun yafe ma a bawa yan Kwankwasiya, ko banza za a baka sau biyar, kaga 250,000 kenan. Idan hali yayin ba a ba su da gaggawa ba, za mu faɗi sunan bankin da aka je aka tare wannan kuɗin. Ni da ne gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau, a nan na tsere sa'a kuɗin duk wani ciyaman ba ruwa na da shi, hatta 'yan kwangila da ake amfani da masu jajayen kunnuwa domin asiri ya rubu a kashi mu raba irin wannan gwamnatin, domin ba sa amfani da 'yan kwangilar cikin gida. Duk wannan abun ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Kano. Kafin mu shiga sabon labarin da yake bankaɗa ga sabuwar badakalar Ganduje a Dala Dryport, bari mu tsallaka jihar Jigawa, wadda har yanzu ƙura ta kilafawa akan naɗa zare da aka yi tsakanin magoya bayan ɗan Moɗi da magoya bayan Badaru. Kalaman Nafi'u Usamatu Kwagga da ke zama martani ga Jamilu ɗan Ƙuda Kabo su ne mabuɗi akan wannan dambarwa a shirin namu na yau.
Mu siyasar mu ta Jiga, dan kuda ka ba abin da baka sani ba, ba wai zage-zage da cin mutunci bane, kamar yadda shi Umar Ahmad din ya ɗauko ku, ya ɗauko wancan mawaƙi dan zaki yake zagin manyan Jigawa wanda suka taimaki Malam Umar Namadi. Kai ma yanzu ya ɗauko ka, ka zo kake zagin mutane, kake cewa zaka keta wa iyayen gidanmu rigar mutunci, ka keta mana rigar mutunci. Abin da nake so ka sani, mu a siyasar jihar Jigawa mu hujja muke amfani da ita. Me aikin ka, me kai wa al'umma?
Ta su ma da hujjar suke kare.
To wace hujja? Ina hujjar da ya kawo?
Hujjar cewa malam yana yin aiki a
Ba magana yana aiki ba. Yanzu ni in na ɗauko titina da tsohon gwamna Badaru Abubakar yayi wa al'ummar ƙaramar hukumar Kazaure, banda a aiki na ruwan sha, banda cikin hospital da ya mana a ƙaramar hukumar Kazaure yana nan. In na nufa da lissafin ma titunan da Badar ya a ƙaramar hukumar Kazaure ba za su irgu ba. Amma shi da sai su turo shi su zo su ce na fi Kwagga da wannan maganganun da kake adawa da ɗan Moɗi, ya yi maka kaza a mazaɓarka ta Daɓa, ya yi maka kaza a ƙaramar hukumar ka ta Kazaure. Hujja ake buƙata ai. Kuma da kace wai ni gajiyayyen ɗan maula ne, dan uwa na, ai abin da ɗan kuda bai sani ba, ni ba ɗan maula bane. In ni ɗan maula ne, abu zan yi wannan harkar ba. Duk mutumin da ya
Yanzu dai da alama zuwan ɗan kuda Kabo Jigawa ya firgita ku.
Ya firgita muka manya a hawa. Dan uwa rano, dan uwa rano, ina zaune, akwai lokacin ina zaune Idris Zangi ya kira ni da nan shira a nan gida, yake cewa ya shirya da Badaru, da kansa yake korafin cewa abin da ake bashi a wannan gwamnatin yana kashe abin da ya fi abin da ake bashi. To in ba Wannan satin da ya wuce, ranar Alhamis wancan da ta wuce.
A'a, ba yaushe ya faɗa ma haka? Kar fa ya ce yarfa kake ma.
Bayar fa bane, ni da shi ya kira ni yace na fi mun shirya da Badaru, ya yi maganganu. Saboda haka Idris Zangi, in ka turo dan kuda Kabo, sai ku riƙa gaya mu gaskiya al'amarin abin da ke faruwa. In har gwamna kamar Umar Namadi zai gamu da ɗan tasha irin ɗan kuda Kabo, wanda yake ta zai yaga mutane rigar mutunci, ya haɗu da shi ya airport ya ce wai ɗan kuda Kabo ka zo ka riƙa kare ni a jihar Jigawa, to ta tabbata lalacewar wannan gwamnan ta kai lalacewa.
Rufe bakin Nafi'u Usama Kwagga, sai shi kuma Bello Usman Gada ya leko ɗauke da shawara ga waɗannan jagorori nasu biyu da ya ce su duba jihar Jigawa, domin an ce idan giwaye biyu na faɗa, wai ciyawa ce ke shan wahala.
Kullum muna kallon kanmu cewa ba mukami gare mu ba, ba kuma gwamnati take da mu ba, ba yi ake da mu ba, amma dai mu muna kallon maslahar jam'iyyar, maslahar tafiyar. In an ci mulkin ya fi a ce ba a ci ba, domin idan muka kalli abokan adawar mu waɗanda ba su da gwamnati kuma baya sun taɓa yi, Da ba su da gwamnati nan, mun ga halin da suka samu kansu a ciki. Saboda haka ita ce mu muke kallo, duk da ba a yi da mu, amma a adalcin da za mu yi wa tafiya irin ta siyasa, gaskiya ni ban taɓa ganin inda rigimar cikin gida ta haifar da alkhairi ba. Shi yasa kullum nake kiran ɓangarorin nan guda biyu su dubi amanar mu, mu da muke ƙarƙashin su. Shi mai girma gwamna Umar Namadi da shi ministan tsaro Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, mun sani cewar a rayuwa irin ta duniya Allah ya hayar da su domin Allah ya musu komai. To amma abin da ni nake so a kullum a kalla shine akwai na ƙasa waɗanda su suke ƙasan nan wanda babu abin da suka sa gaba in ba wannan harkar siyasa ba, kuma a ita za su ci, a ita suke ci, ko kuma a ita suke rayu, ko kuma a'a, ko ba komai suna jin annashuwa yau a ce jam'iyyarsu tana mulki tun daga ƙaramar hukuma har zuwa jiha har zuwa ma ƙasa baki ɗaya. Domin ɗan siyasar da ke matakin mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma, ƙaramar hukuma ita ce gurin kallonsa, ita ce gurin abincinsa. Yau idan ya rasa jam'iyyarsa a wannan gurin, to ya zama maraya, kuma ya zama rayuwarsa ta zama Allah sarki.
To amma ku 'yan siyasa, ko in ce magoya baya fa, ku aka fi zargi dama da rura wutar wannan rikicin da yake faruwa.
Gaskiya ne, haka ne. Ai kamar yadda na faɗa, Bahaushe ma kuma ya faɗa, ba a mugun sarki sai mugun bafaji. Lokacin da wannan rigima ta fara, ni a gurina duka waɗannan ɓangarorin guda biyu kowa yana da irin nashi kuskura. A rahotanni sun nuna wajen kasan mukamai, shi mai girma a ministan tsaro wai kamar ya gabatar da wasu bukatu na irin makaman da yake so wanda a bashi yaransa zai ba. Ita fa a rayuwar da ake cikin ko a kasuwa ne mutum ya ɗauko ne ya ce zo zauna min wannan shagon, tsare mun, ga dukiya nan ya sa min a kanta. To in dai zan yi halacci, ya kamata a ce na masa biyayya, na girmama shi, na kuma yi abin da ya kamata.
Matashi Bello Usman Gada kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. To amma a kalaman manyan siyasar jihar irin su Honorable Nasir Garba Dantiye, duk wannan rigima fa asali ta samu, kuma muddin manya ba su ja girman su ba, to nan gaba za a ga abin kunyar da ya fi wannan.
Goli duk da wani wanda zai ma cewar wai shi yasa aka zaɓe ka, shi ya kawo ka, wannan ya kamata duk wani wanda ya gwamna a kowace jiha ce ya riƙa ajiye wannan a gefe. Me ya kamata kai idan Allah ya kaddare an muka samu nasara, jam'iyyar mu ta samu nasara, sai in koma gefe a matsayina nawa na dattijo. Idan na koma na yi haka, na farko dai Allah zai taimake ni, wallahi ba za a ci mutunci na ko ana so a ci mutunci na. Na biyu, zan yi kima, zan yi daraja, zan taimakawa wannan ya sauke amanar da ya ɗauka. Amma muddin na zo daga saukata na ce to ga list ɗin waɗanda zaka ba mukamai, wane shi zai zama speaker, wane shi zai zama kwamishinan kaza, wane shi zai zama kwamishinan kuɗi, wane shi zai zama local government, wane shi zai zama, ka kawo list ka ce gashi. Kuma aka zo tafiya tafiya ana samun yan kuɗi fiye da yadda ake, ana samun kuɗi fiye da watakila yadda ake samu. Kuma ce sai na sa ido, sai na ce kai nawa aka samu, kai ya za a kashe su. In aka ce duk wani tsohon gwamna wai sai ya yi haka, Malam Ibrahim dan uwa, ba za a taɓa zama lafiya ba.
To amma wannan
Za a faɗi ba nauyi, a ban gama ba, za a faɗi ba nauyi. Wannan san ran siyasa ubangida, ka tafi ka ce ba ka tafi ba, dole sai gawarka ta yi mulki, ba zai taɓa zama ba ma a jihar Jigawa kaɗai ba, a duk wani inda aka sami irin waɗanda ake bibiya, shi yasa za ka ga ana samun matsala wallahi.
Amma Honorable ɗin ce, a siyasance kuma da tsarin yadda ake tafiyar da siyasar wannan ubangidan da kace ita ma matsala ce. Ai ana ganin akwai tsari na alkawari, wasu ma har a rubuce suke yi.
Dan me yasa za ku yi alkawari da wani? Ta ina? Ina ka samu dama ku yi alkawari da wani zaka sauka zai zo shi zai hau saboda kayi gwamna? A ina ka samu wannan dama? A nuna mun inda ake ka samu A ya haƙuri, a nuna mun inda ka samo wannan damar cewar wai zaka sauka, zaka kuɗin gidanku ne, kamfaninka ne?
Saboda wai kai ne ubangidan.
Ai mandate ɗinka wanda tsarin mulki ya baka dama ya riga ya wuce. Duk wanda yake so a masa siyasa ubangida ba adali bane, kowane ne shi. Saboda me? Wannan ubangidan san rai ne, wannan ubangidan rashin adalci ne daga shi yaran da sauran talakawan da ake mulki. Siyasar ubangida zalunci ce, ba ta yi daidai ba da tsarin mulkin Najeriya.
Honorable Nasir Garba Ɗantiye kenan, tsohon wakilin Garke da Babura a majalisar tarayya kuma jigon siyasa a jihar Jigawa. Da hakan ne kuma za mu dawo Kano mu kuma fara yin duba ga rahoton nan na jaridar Premium Times da ta bankaɗo yadda tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɓoye tare da ƙullawa yaransa da abokinsa na kusa kashi 20% na hannun jarin jihar a kamfanin Dala Inland Dry Port Nigeria Limited, kafin daga bisani ya amince da kwangiloli da suka kai sama da naira biliyan 4 don ci gaban aikin wannan tasha, kamar yadda takardu da rajistar kamfanoni suka nuna. Wannan Canji ya cire jihar Kano daga mallakar hannun jari a tashar baki ɗaya, ya kuma saka 'ya'yan Ganduje guda uku da abokinsa Abubakar Bawuro a matsayin daraktoci da masu hannun jari. Ganduje a matsayinsa na gwamna a wancan lokaci ya amince da kwangilolin ayyuka da ya kamata jihar ta ɗauki nauyi a ƙarƙashin yarjejeniyar zuba hannun jari. Jihar Kano ta fara sayan kaso 20 cikin 100 na hannun jari ne a tashar ta Dala Inland Dry Port tun a shekarar 2006 lokacin gwamna Ibrahim Shekarau a wani shirin ci gaba da tashoshin ruwa na gwamnatin tarayya. A bisa tsari, masu hannun jari masu zaman kansu ba su da ikon wuce kaso 60 cikin 100, yayin da gwamnatin tarayya da ta jiha kowace za ta samu kaso 20. Da fari ɗan kasuwa Ahmad Rabi'u ya riƙe kaso 80 cikin 100 na hannayen jari, sai dai gwamnatin jiha ce za ta samar da hanyoyi, wuta, ruwa da katanga a mahallin tashar da ke zawa ciki. Wani abu kenan da Shekarau da magajinsa Rabi'u Kwankwaso ba su aiwatar ba. Daga bisani a 2019 ƙungiyar kula da fitan kayayyaki ta Shippers Council ta yi barazanar janye kwangilar saboda tsaiko da aka samu, wanda ya tilasta wa Rabi'u ya miƙa kaso 60 cikin 100 na hannun jarinsa ga iyalan Ganduje, a cewar majiyoyi daban-daban. Bayan iyalansa sun karɓi ragamar, Ganduje a watan Yulin shekarar 2020 ya amince da kwangilar naira biliyan 2.3 ga kamfanin FRI Construction don samar da ababen more rayuwa a wannan waje, wanda daga baya ya tashi zuwa fiye da naira biliyan 4. FRI ta ba da aikin gina tituna ga kamfanin Tractor Nigeria Limited, yayin da ita kuma ta ɗauki aikin katanga, ruwa, wuta da ɗakunan ajiya. Masana shari'a da dama sun bayyana wannan canji da aka yi a matsayin saɓawa ƙa'ida. Hatta lauyan Kano Ibrahim Idris ya ce dole ne irin wannan canji ya samu amincewar majalisar zartarwa, wasu lokuta har da majalisar dokoki ta jiha, tare kuma da gudanar da gasa a fili kamar yadda dokar kasuwanci ta tanada. Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya riga dai ya ƙi amincewa da wannan sauyi na mallaka, ya kuma umarci a gudanar da kwakwaran bincike. Daraktan zuba jari a ma'aikatar kasuwanci Bashir Uba ya shaidawa Premium Times cewa har yanzu takardun hukuma na nuna jihar Kano na da kaso a kamfanin, babu kuma wani tallan neman masu zuba jari da aka taɓa bayyanawa. Ya ƙara da cewa gwamnati na ma shirin ƙara zuba hannun jarinta ne a kamfanin ba ragewa ba. Ko da a baya-bayan nan gwamna Abba Kabiru Yusuf ya faɗa ya nanata cewar gwamnatinsa ba za ta lamunci cin hanci da rashawa ba. Wai har kura ce za ta ce wa kare maye? Ganduje da gorin cin hanci da rashawa? Allah su turubuƙui, wai in ji kishiyar mai doro. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.